Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce dukkan musulmi yana da haƙoƙi guda biyar akan ɗan uwansa musulmi. Idan ka gamu da shi, kai murmushi, ka miƙa masa hannu ku gaisa, ka ce assalamu alaikum. Ya ce murmushinka ga fuskar ɗan uwanka sadaka ne. Idan kuma ka miƙa hannu kuka gaisa, za a kankare zunubanku kamar yadda bishiya take karkaɗe ganyenta. Sannan kuma kuka ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, kowane za a baka lada goma goma, wato ka samu lada 30 kenan. Sannan idan ya kira ka, ka amsa. Idan ya yi atishawa, sai in ya ce alhamdulillah, sai ka ce yarhamukallah, kuma sai ya ce gafirullahu lana wa lakum. Sannan in ba shi da lafiya, ko yana gida ko yana asibiti, ka je ka duba shi. Sannan in ya nemi wata nasiha daga gare ka, kai masa. Sannan in an sanar da mutuwarsa kana kusa, ka je a yi sallah da kai, kuma ka raka shi makabarta a yi muku jana'iza, a yi jana'izarsa da kai. Waɗannan abubuwa da kowa zai kiyaye ma ɗan uwansa waɗannan haƙoƙi wasu, da an zauna lafiya. Da haka muna fata Allah ya ƙara mana son juna da fahimtar juna da girmama juna da mutunta juna da kuma kula da haƙoƙi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, wanda in an kiyaye su kowa zai ji daɗin rayuwa. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce dukkan musulmi yana da haƙoƙi guda biyar akan ɗan uwansa musulmi. Idan ka gamu da shi, kai murmushi, ka miƙa masa hannu ku gaisa, ka ce assalamu alaikum. Ya ce murmushinka ga fuskar ɗan uwanka sadaka ne. Idan kuma ka miƙa hannu kuka gaisa, za a kankare zunubanku kamar yadda bishiya take karkaɗe ganyenta. Sannan kuma kuka ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, kowane za a baka lada goma goma, wato ka samu lada 30 kenan. Sannan idan ya kira ka, ka amsa. Idan ya yi atishawa, sai in ya ce alhamdulillah, sai ka ce yarhamukallah, kuma sai ya ce gafirullahu lana wa lakum. Sannan in ba shi da lafiya, ko yana gida ko yana asibiti, ka je ka duba shi. Sannan in ya nemi wata nasiha daga gare ka, kai masa. Sannan in an sanar da mutuwarsa kana kusa, ka je a yi sallah da kai, kuma ka raka shi makabarta a yi muku jana'iza, a yi jana'izarsa da kai. Waɗannan abubuwa da kowa zai kiyaye ma ɗan uwansa waɗannan haƙoƙi wasu, da an zauna lafiya. Da haka muna fata Allah ya ƙara mana son juna da fahimtar juna da girmama juna da mutunta juna da kuma kula da haƙoƙi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, wanda in an kiyaye su kowa zai ji daɗin rayuwa. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce dukkan musulmi yana da haƙoƙi guda biyar akan ɗan uwansa musulmi. Idan ka gamu da shi, kai murmushi, ka miƙa masa hannu ku gaisa, ka ce assalamu alaikum. Ya ce murmushinka ga fuskar ɗan uwanka sadaka ne. Idan kuma ka miƙa hannu kuka gaisa, za a kankare zunubanku kamar yadda bishiya take karkaɗe ganyenta. Sannan kuma kuka ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, kowane za a baka lada goma goma, wato ka samu lada 30 kenan. Sannan idan ya kira ka, ka amsa. Idan ya yi atishawa, sai in ya ce alhamdulillah, sai ka ce yarhamukallah, kuma sai ya ce gafirullahu lana wa lakum. Sannan in ba shi da lafiya, ko yana gida ko yana asibiti, ka je ka duba shi. Sannan in ya nemi wata nasiha daga gare ka, kai masa. Sannan in an sanar da mutuwarsa kana kusa, ka je a yi sallah da kai, kuma ka raka shi makabarta a yi muku jana'iza, a yi jana'izarsa da kai. Waɗannan abubuwa da kowa zai kiyaye ma ɗan uwansa waɗannan haƙoƙi wasu, da an zauna lafiya. Da haka muna fata Allah ya ƙara mana son juna da fahimtar juna da girmama juna da mutunta juna da kuma kula da haƙoƙi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, wanda in an kiyaye su kowa zai ji daɗin rayuwa. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce dukkan musulmi yana da haƙoƙi guda biyar akan ɗan uwansa musulmi. Idan ka gamu da shi, kai murmushi, ka miƙa masa hannu ku gaisa, ka ce assalamu alaikum. Ya ce murmushinka ga fuskar ɗan uwanka sadaka ne. Idan kuma ka miƙa hannu kuka gaisa, za a kankare zunubanku kamar yadda bishiya take karkaɗe ganyenta.
Sannan kuma kuka ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, kowanne za a baka lada goma goma, wato ka samu lada 30 kenan. Sannan idan ya kira ka, ka amsa. Idan ya yi atishawa, sai in ya ce alhamdulillah, sai ka ce yarhamukallah, kuma sai ya ce gafirullahu lana wa lakum. Sannan in ba shi da lafiya, ko yana gida ko yana asibiti, ka je ka duba shi. Sannan in ya nemi wata nasiha daga gare ka, kai masa. Sannan in an sanar da mutuwarsa kana kusa, ka je a yi sallah da kai, kuma ka raka shi makabarta a yi muku jana'iza, a yi jana'izarsa da kai. Waɗannan abubuwa da kowa zai kiyaye ma ɗan uwansa waɗannan haƙoƙi wasu, da an zauna lafiya. Da haka muna fata Allah ya ƙara mana son juna da fahimtar juna da girmama juna da mutunta juna da kuma kula da haƙoƙi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, wanda in an kiyaye su kowa zai ji daɗin rayuwa.